بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 48, 82, afwan, darasinmu na 82 insha Allah, wanda za mu tashi babu salatil khawf, babin da za a yi bayani kan sallar jin tsoro. Idan musulmai suka shiga hali na jin tsoro, misali saboda yaƙi, saboda tashin hankali, to yaya za a yi sallah idan ana cikin jin tsoro? Wannan babu yana daga cikin babukan da hadisan shi suna buƙatar mutum ya natsu a lokacin da yake karanta su. Sannan kuma hadisan da suka zo masu bayani na nau'in sallar salatul khawf, nau'in sallah ta jin tsoro, da yadda ake yin su, da yadda ake yin ita sallah ne, hadisai ne waɗanda hadisai ne nau'ukan su masu yawa. Siffofin yadda ake sallah ɗin suna da yawa. Don haka hadisan ba suna cin karo da juna ba ne. Abinda kadai suke nunawa, sallah ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta a halayya daban-daban, a lokutai daban-daban, kowane hali da yadda ta sawwaka. To a irin wannan yanayin da ta sauƙaƙa yake yin sallah ne. Da haka idan ka san siffofi na wannan sallah ɗin, idan ta kama za a yi salatul khawf, sai mutane su dubi halin da suke ciki da yanayin da suke ciki, wanne ne ya dace daga cikin siffofin ɗin su yi, sai su ɗauki siffar da ta dace da halin da suke a ciki. Al-Imam al-Khattabi rahimahullah yake cewa salatul khawfi anwa'un, salloli na sallar yin tsoro nau'uka ne daban-daban, waɗanda sallahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallace su fi ayyamin mukhtalifatin wa ashkalin mutabayina, a cikin ranaku daban-daban da kuma siffofi waɗanda ba iri ɗaya ba. Ya ce yutawakha fiha kulluha ma huwa ahwatu lis-sala wa ablagu fil hirasa. Daga cikin siffofin, idan aka zo za a yi sallah, to sai a yi ƙirda don zaɓen abin da ya fi dacewa da sallah, wanda da shi aka yi samun ihtiyati da kuma kai matuƙa ga samun tsaro ga su waɗanda ke yin sallah ne. Da haka abin da za mu karanta nau'uka ne na waɗansu daga cikin siffofin da suka zo. Mala yake cewa an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, an Abdullahi bin Umar bin al-Khattab radiyallahu anhuma qala: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف في بعض أيامه، فقامت طائفة معه Wa ta'ifatun bi izari al-adu fa salla bil ladina ma'ahu rak'a rak'a thumma dhahabu wa ja'a al-akharuna fa salla bihim rak'a wa qadat at-ta'ifatani rak'atan rak'a. Wannan hadisin Abdullahi bin Umar kenan a cikin wannan sallah ta salatul khawf. Malaka an Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab, an garbo daga Abdullahi dan Umar, shi kuma Umar dan Khattab radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda, da shi Umar da shi Abdullahi. Kala yake cewa Abdullahi bin Umar kenan, salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yayi sallah da mu, yayi muna limanci, limancin na salatal khawfi, na sallar jin tsoro, fi ba'd ayyamihi, a cikin wani sashi daga cikin ranakun shi, a cikin wani yini daga cikin, a cikin wata rana daga cikin ranaku.
التي لقي فيها العدو.
Ha?
التي لقي فيها العدو.
Allati laqiya fiha al'adu, a cikin waɗansu kwanaki wanda laqiya fiha al'adu, annabi ya haɗu da makiya, mana a cikin lokacin yaƙi kenan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da wannan makiya ɗin.
فيها العدو.
Yake cewa faqama ta'ifatun ma'ahu, waɗansu, ma'ana a nan sahabban za su rabu biyu ne kenan, an kasu gida biyu. Faqama ta'ifatun ma'ahu, waɗansu daga cikin sahabbai sai suka tsayu tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'ifatun, wani sashi daga cikin sahabbai su kuma suka tsaya bi izaril adu, suna masu fuskantar makiya. Ina an kasu gida biyu, amma a nan su makiyan ba suna tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam da alƙibla ba ne, ma'ana ba suna gabas ba ne su makiyan, suna kallon wani ɓangare ne da ba gabas ba. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya raba sahabbai biyu. Da ya raba su gida biyu, wani daga cikin ɓangaren nasu sai suka je tare da annabi su yi sallah sallallahu alaihi wasallam. Sauran sahabban kuma suka fuskanci inda makiyan suke, su kuma suna mi? Su kuma suna gadi kenan. Fa salla bil ladina ma'ahu rak'atan, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya sallaci raka'a ɗaya da waɗancan sahabban da suke tare da shi. Ya yi sallar raka'a ɗaya tare da su. Da ya yi raka'a ɗaya ɗin nan ba su sallame ba. Kuna biye da ni? An yi raka'a ɗaya cif ba su sallame ba. Summa zahabu, suna cikin sallah ɗin, waja al'akharuna, da suka tafi sai suka tsaya wurin masu gadi ɗin. Su kuma masu gadi ɗin su ne waja al'akharuna, sai waɗancan masu gadin suka zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma yana tsaye yana sallah, yana tsaye yana karatu. Fa salla bihim raka'atan, sai yayi sallar raka'a ɗaya da su waɗannan sahabban da suka zo daga baya. An yi raka'a nawa kenan? Raka'a biyu. Annabi yana da raka'a biyu, su kuma jama'ar guda biyu kowanne daga cikinsu yana da raka'a ɗaya ɗaya. Wa qadat at-ta'ifatani raka'atan raka'atan, su ɓangaruruwan guda biyu kowanne daga cikinsu, sai kowanne daga cikinsu ya tashi ya cika raka'a ɗaya ɗaya, ya tashi ya cika raka'a ɗaya ɗaya. Amma yaya ne siffar cikawar ya kasance? Yaya ne siffa ta raka'ar da kowanne ya ramka, yaya aka ramka ta? Shine jama'a ɗin ta biyu da suka zo suka samu raka'a ta biyu tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya zauna ya yi tahiya ya sallame, da ya sallame sai su waɗannan sai suka miƙe suka kawo raka'a ɗaya. Da ya suka kawo raka'a ɗaya suka zauna suka yi tahiya suka sallame, sannan sai suka je wajen waɗancan da suka yi raka'a ɗaya. Muna fahimta? Suka karɓi gadi, Su kuma suka zo suka yi raka'a ɗaya da ta rage musu, suka yi tahiya, suka sallame. An fahimci siffar da kyau? Akwai wanda bai gane ba? Ha? Kowa ya gane? Shi ke Allah sa haka ne. Kar a zo na'am na'am ɗaya ne ake, insha Allah insha Allah kaɗai. To wannan hadisi din al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi cikin Kitabul Khawf, babu salatul khawf, da kuma babu salatul khawf rijalan wa rukbanan. Haka al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi a cikin Kitabul Maghazi, babu ghazwati zatir riqa, da kuma babin da na'am, da kuma cikin Kitabut Tafsir, babu fa in khiftum farijalan aw rukbanan fa idza amintum fadhkurullah, zuwa ƙarshen aya ɗin. Imam Muslim rahimahullah ya rawaito wannan hadisi din a cikin Kitabu Salatil Musafirin wa Qasriha, babin da malamai suke mata ke da babu salatil khawfi. A nuskar ku kuka ce me akwai? Allati laqiya fiha al'adu. Shine nan Malam Salim ya ce tambihun fi ba'd nusakh al-umda ziyadatun ba'da kalimati allati laqiya fiha al'adu, ya ce wa hiya laysa fi sahihayn. Muna fahimta? Tayyib. To kenan wannan hadisi ya cika sharaɗin malam na cewa ba zai kawo hadisi ba sai wanda yake muttafaqun alayh. Amma ranar hadisin shi da Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi Ibn Umar tarjama shi ta gabata a gare mu, yana ɗaya daga cikin zaratan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma manya-manyan malamai daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Salatul khawf asli Alqur'ani ya tabbatar da ita, kuma Alqur'ani ya ambace ta, fa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salah, zuwa ƙarshen aya. Wannan aya asli ce a cikin shar'antuwar yin salatul khawf. Sannan wannan hadisi da waɗanda za su biyo bayan shi da ma waɗanda ba su cikin wannan littafin daga cikin sauran littafan sunna, su ma sun tabbatar da salatul khawf. Kuma duk malaman musulunci sun yi ijma'i cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi salatul khawf. To amma inda aka samu saɓani shine bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta a yi salatul khawfi ko kuwa? Jumhurin malamai, mafi yawan malamai kenan, sun tahi akan cewa salatul khawfi tana nan, za a yi salatul khawf kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi salatul khawf. Amma waɗansu daga cikin malamai kamar Abu Yusuf, ɗalibin al'imamu Abu Hanifa, ya ce salatul khawf daga rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam an kulle ƙofar ta. Me dalili? Saboda wai Allah ya ce wa idza kunta fihim, in kai annabi kana cikin su, idza lam takun fihim falaysa thammata, babu salatul khawf kenan. Mun fahimci wannan dalili wanda Abu Yusuf ya kawo hujja da shi da kuma malaman da suke goyon bayan shi, cewa tunda Allah ya ce wa idza kunta fihim, in kai annabi ka kasance a cikin su, to a lokacin sai ai salatul khawf. Amma in babu annabi ne kenan babu salatul khawf. To amma jumhurin malamai sun musu raddi da ababe kamar haka. Amma na farko suka ce ayar da kuka hujja da ita ba hujja ba ce, dan wannan dalili na ku ɗaya yake da waɗanda Abubakar ya yaƙa wanda suka ki bayar da zakka. Me hujjar su? Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce mishi khudh min amwalihim sadaqa. Suka ce khudh, kai annabi aka ce. Suka ce tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu ba za su bayar da zakka ga Abubakar ba. Abubakar da sahabbai suka taru suka yaƙi waɗannan mutane. To don haka kasancewar ayar ta sauko da salo da sigar cewa idan annabi yana tare da mutane ya salatul khawf, wannan baya nuna cewa in baya nan an shafe salatul khawfi. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, sahabbai ajma'an bil ijma', sahabbai dukansu da ijma'i da gare su bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi salatul khawf. Bayan rasuwar sahabbai, bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbai sun yi salatul khawf. Wannan sai ya nuna cewa da ayar da ke bayanin salatul khawfi an shahe hukuncinta, ta shahe annabi ne kadai, bayan rasuwar shi ba za a yi ba, da sahabbai ba za su yi salatul khawf ba.
Amma tun da dukkan su ba su fahimci haka ba, to lalle fahimtar Abu Yusuf da wanda suke goyon bayan shi ita ce fahimtar kuskure, wanda Ibn Qudama rahimahullah da Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani suna ɗaya daga cikin malaman da suka nakalto cewa sahabbai sun yi ijma'i kan yau salatul khawf. Dan haka wannan aya din tana nan akan hukuncin cewa ba ana nuhin wannan dokar tana nan ta salatul khawf, cewa ba wai ana nuhin in annabi yana da rai kaɗai za a yi, in babu shi nan kuma an bar salatul khawf. Wannan hadisin kenan, wannan siffar da ta tabbata a ciki ya halatta idan musulmai suka samu kansu a cikin halin jin tsoro su yi sallar salatul khawf da irin wannan siffar da ta tabbata a cikin wannan hadisi ne. Sannan wannan hadisi yana nuna tahiya da kai da komowa da motsi da abin da ke kama da haka, idan na lalura ne wanda musulunci ya yadda da shi a yi shi a cikin sallah, wannan baya da laifi. Tun daga waɗancan sun faro raka ɗaya, bayan haka suka je suka karɓi gadi, sannan kuma suka dawo suka cika sallah. Wannan tahiya ce, motsi ne, amma wanda baya cin karo da manufar ita wannan sallah ɗin da shari'ar musulunci ta shar'anta. Sannan kuma wannan hadisin yana nuna muna kwaɗayin shari'ar musulunci a wajen gudanar da sallah a lokutan yanta. Ka duba, cikin jin tsoro ne ake, cikin tashi hankali, ga maƙiya, amma duk da haka musulunci bai sassaucin cewa an ɗauke wa mutane sallah ba, dole za a yi sallah ne. Kuma malamai suka ce wannan yana ƙara tabbatar da wajabcin sallar jami'i, tunda hatta a salatul khawf Allah ya nuna annabi ya musu limanci sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan kaga idan ya zamanto cikin yaƙi an ce a yi sallah a jami'i, matuƙar akwai yiwuwar a iya yi, za a yi. Wannan ya nuna kai da kake zaune cikin kwanciyar hankali, zaman lahiya, ba ka da uzurin da zai sa ka ce ba za ka yi sallar jami'i ba, sai dai in uzuri ne irin wanda shari'a ta yi sassauci a kai. Tunda wannan kamar yadda muka yi, ana yi ne gwargwadon yadda hali ya kama. Idan halin ya kama na a iya yin jam'i da ruku'i da irin wannan siffa ko sauran siffofi, za a yi. Amma idan al'amari ya yi kamari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa idan aka cakudu, yaƙi ya yi kamari, to a nan ma sallar gaba ɗaya inna ma hiya takbir wal isharatu bir ras, za a dinga ishara ne ana kabbara da kai, kana halbi kana ishara, kana halbi kana ruku'i da kai, kana kabbara, ruku'i da kai, sujada da kai da sauransu. Amma in an kai irin tsananin da hatta wannan bai yiwuwa, to a irin wannan halin ana sassauta musulmai su ci gaba da yaƙin har zuwa lokacin da ƙurar za ta raba, sannan sai su yi sallah. Kamar yadda hadisi ya tabbata Bukhari, hadisin Anas ibn Malik, cewa sun zo buɗe wata ganuwa, yaƙi yayi yaƙi, turnuku yayi turnuku, har ya kai inda ba su samu yin sallah ba sai da rana ta keto, sallar asuba. Kuma Anas yake yi cewa baya son a ce za a bashi duniya da abin da ke cikinta a madadin wannan sallah ne. Saboda me? Abin da ya kai suka yi wannan sallah din a wannan lokacin shi ne gumurzun yaƙi da rashin samun lokacin da uzurin da ma'ana rashin samun lokaci ko tazar da za su iya yin sallah ne. To amma duk wannan yana nuna cewa sallar ba a yin sassauci a kanta. Da haka mutum za ka yi ta ne da gwargwadon yadda hali ya kama. Da haka abin da ake samu na mutane, kamar yadda muka taɓa bayani, za ga mutum da ya kwanta bai da lahiya shi kenan sai ce yana da uzuri, ya yi ta tara salloli, sai ya warke sai ga yana da ranko. Wani ma ba zai yi rankon ba, daga can yake wucewa sai kiyama, ya zai da bashin sallah kenan. To haka wannan hadisi din yana nuna cewa musulmai, musulunci ya yi muna umarni da taka tsantsan da kuma ɗaukar mataki. Wannan baya cin karo da tawakkuli, baya cin karo da mai tawakkuli. Kaga ana sallah ne amma ana gadi, ko da za su kawo hari su makiya. Da haka musulunci bai hana duk wani matakin da musulmi zai ɗauka wanda shari'a ta yadda da shi don ba kan shi kariya ko kuma don nuna ƙarhi da isa a gaban makiya. Musulunci bai hana wannan ba. Amma akwai wanda yanzu suke da mummunar fahimta, mutum yana ganin cewa kamar riko da sabab ma kamar wani rashin imani ne. A riko da sabab baya cin karo da musulunci. Allah ya kaddara ababe amma kuma ya sanya musu sabubba.
Da haka za ka bi sabubban nan da Allah madaukakin sarki ya sanya. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama da za ya shiga Makka ya shiga da hular kwano. Saboda me? Saboda ɗaukar tsaro da mataki. To hadisi na gaba, an Yazid ibn Ruman an Salih ibn Khawwat ibn Jubayr amman salla ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama salata zatir riqa. Haka yake a wajen ku, babu bambanci? An Yazid ibn Ruman an Salih ibn Khawwat ibn Jubayr amman salla ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama salata zatir riqa, salatil khawf, anna ta'ifatan صفت معه وطائفة وجاه العدو، فصلى بالذين معه ركعة ثم ثبت قائما وأتموا لأنفسهم، ثم انصرفوا فصفوا وجاه العدو، وجاءت الطائفة الأخرى فصلى بهم الركعة التي بقيت ثم ثبت جالسا وأتموا لأنفسهم ثم سلم بهم. الرجل الذي صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم هو سهل بن أبي حثمة رضي الله عنه. Malai ce an Yazid ibn Ruman, an karbo daga Yazid dan Ruman, an Salih ibn Khawwat, shi kuma Yazid dan Ruman ɗin nan ya rawaito wannan hadisi daga Salih dan Khawwat, wanda shi kuma Khawwat ibn Jubair, dan Jubair ne. Salih ibn Khawwat ya rawaito wannan hadisi amman salla ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya rawaito hadisin ne daga wanda ya yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama salata zatir riqa, sallar zatir riqa, wanda ita ce salatal khawfi. Salata ɗin nan za ka karanta ta bin nasbi badalan min salata zatir riqa. Wadih? Haka shakalin yake a wajen bil fathi. Tayyib. Anan da ya ce amman salla, wannan me ake kiran shi a yaren malaman hadisi? Ha? Amman salla. Mubham ko muhmal? Mubham ko muhmal?
Mubham.
Mubham. Me bambancin mubham da muhmal?
Muhmal shine suna ya zo ɗaya.
Suna ya zo?
Kamar a samu mutum ne a faɗi suna wanda ya zamanto zai iya ɗaukar mutane da
Kamar a ce misali an Hammad. Ka wannan muhmal ne, yana iya zamanto Hammad ibn Zaid, Hammad ibn Salama. Tayyib. Amma ya ce mubham shine an ɓoye sunan mutum. Wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. Mubham shine hadisin da akwai wani marwayacin da aka ɓoye sunan shi. Mun taɓa bayani ba sau ɗaya ba, ba sau biyu. Muka ce mubham iri biyu ne. Akwai mubham fil matn, a cikin matanin hadisi, wannan baya cutarwa. Akwai mubhami cikin isnadi, shi wannan yana cutarwa, amma banda gabar sahabi. Muka ce ana kallo ne daga ƙasan sahabi, ma'ana daga tabi'i kenan, zuwa abin da ya ƙasa. A nan in ka samu mubhami to sai an binciko an gano ko wane ne, saboda hukunta hadisi ne. Amma in mubham ne na sahaba, to as-sahabatu kulluhum udul, sahabbai dukkan su adilai ne da ijma'in masu hankali. Sahabbai dukkan su adilai ne da ijma'in malamai da kuma masu hankali. To da haka nan da yake cewa amman salla ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kaga nan mubhami ne na me? Sahabi, la yadur. Tare da cewa kuma za mu zo mu tattauna cewa sahabin ma wanda yake nuhi a nan sananne ne. To ya yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama salata zatir riqa, sallar da ake kira ta yaƙin zatir riqa, ghazwatu zatir riqa. Akwai sabab ɗin da yasa aka sanya mata wannan suna, amma sabab ɗin malamai sun yi saɓani a kai shi. Malamai suna da saɓani da dama. Akwai maganganu kusan guda huɗu ko guda biyar wadda malamai suka ambata, wanda shi ne dalilin da yasa aka sa mata ghazwatu zatir riqa. Amma ɗaya daga cikin sahabbai yana cewa abin da yasa aka sanya mata wannan suna, sahabbai sun wahala ne a ciki, ga zahi har ya kai inda akahen cinansu, akwai inda akahensu suka yi hita, ƙwamba ta cinansu ta yi hita, jini Yana hita ga cinano, cinan sun caccage har ya kai ɗayansu yakan sa ragga ya laulaya ga cinya ne. Saboda me? Dan aje a yi jihadi a ɗaukar kalmar musulunci. Amma sai ka samu mutumin da ko gwarshewa bai taɓa yi saboda Allah, yana zagin bayan Allah nan. To wannan shine dalilin da yasa aka sa mata ghazwat zatir riqa a bisa kan magana mafi rinjaye, wanda ta ce maganar su al-Imam an-Nawawi da makamantansu daga cikin malamai suka rinjayar da ita. Sallan nan kuma ita ce salatul khawf, sallah ta jin tsoro. Ita wannan siffar ga yadda take, amma ita ma siffan nan ta biyu, idan ya zamanto makiya ba suna tsakaninmu da alƙibla ba ne, suna ɓangaren da ba gaban mu suke ba, ba su tsakaninmu da alƙibla. Mun fahimta? Suna ta wani ɓangare da ba tsakaninmu da alƙibla ba. Ya ce anna ta'ifatan saffat ma'ahu, wani kaso, wani yanki daga cikin sahabbai suka yi sahu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke bin shi sallah kenan. Wa ta'ifatan wijahal adu, sauran jama'ar kuma ɓangare ɗaya daga cikin sahabbai su kuma suna gadi, suna kallon, suna fuskantar makiya. Fa salla bil ladina ma'ahu rak'atan, sai Annabi ya sallar raka'a ɗaya tare da waɗanda suke tare da shi. Da aka yi raka'a ɗaya ta cika, thumma thabata qa'iman, sannan sai Annabi ya tabbata a tsaye. Tunda dama ya yi raka'a ɗaya yana tasowa, to da ya taso sai ya tabbata a tsaye, shi liman ɗin kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya tabbata a tsaye ya ci gaba da karatu, su kuma waɗanda suke bayan shi ɗin nan, wa atammu li anfusihim, sai suka cika ma kansu raka'a ɗaya. Kenan a nan sun rabu da Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Shi yana tsaye yana karatu, su kuma suka rabu da shi, suna tsaye bayan shi amma sun rabu da shi. Suka kawo Fatiha, suka ɗora sura, suka yi ruku'i, suka taso daga ruku'i, suka zauna, suka yi tahiya, suka sallame. Sun mansarafu, sannan sai suka juya baya. Da suka juya baya, fasaffu wijahal adu, suka je suka yi sahu suna masu fuskantar makiya. Yanzu sun gama sallah, Annabi kuma yana tsaye sallallahu alaihi wasallam yana karatu. Waja'at at-ta'ifatu al-ukhra, waccan jama'a ta biyu wadda ke gadi sai suka zo, fa salla bihim ar-rak'ata allati baqiyat, sai Annabi yayi musu limancin raka'ar da ta rage mishi. Da yayi wannan raka'ar da ta rage mai, yayi raka'a nawa kenan shi? Biyu. Su kuma suna da raka'a ɗaya. To thumma sabata jalisan, sai ya tabbata a zaune. Sai su waɗannan sabon da suka samu raka'a ɗaya tare da shi, su ma suka tashi, wa atammu li anfusihim, suka cika makawunan su, thumma sallama bihim, sannan sai sallame da su. Kenan shi da ya zauna ya yi zaman tahiya bai sallame ba, yana jiran su tashi su kawo raka'a ɗaya. Suka tashi suka kawo raka'a ɗaya, bayan sun karanta Fatiha, sun karanta sura, suka yi ruku'i, suka taso daga ruku'i, suka yi sujada biyu, suka zauna, sannan suka yi tahiya. Sannan da Annabi ya sallame, sun masallama bihim, ya sallame da su, suka sallame gaba ɗaya. Wannan sifar ita ma an fahimce ta da kyau? Akwai wanda bai fahimta ba? To shi kenan. Ya ce ar-rajul alladhi salla ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mutumin ne ya salla tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Salih yake cewa amman salla ma'a rasulillah, ya ce huwa Sahal Ibn Abi Hasma, shine Sahal dan Abu Hasma.
Wajen Suhail. Wajen Suhail.
A wajen ku Suhail. Duka hatta nukulata din malamai da ke gabana a nan Sahal suke kawo, sai dai ya zama to ana kiran shi Sahal da Suhail. Wannan sai a binciko shi insha Allah. Tayyib, tawthiqul hadith. Wannan hadisi Bukhari rahimahullah ya rawaito cikin Kitabul Maghazi, babu ghazwati zatir riqa, da kuma cikin kitabu salatil musafirin wa qasriha a cikin Sahih Muslim. Idan wannan hadisi din ya tabbata cewa hadisi ne muttafaqun alayh. Amma wayanda suke cikin wannan hadisi ne isnadin na farko shine Yazid ibn Ruman. Yazid ibn Ruman ɗin nan shine Abu Rawh, ana kiran shi Abu Rawh, alkuniyar shi kenan, baban Rawh.
Shine Yazid ibn Ruman al-Asadi al-Qurashi al-Madani. Ba Quraishi ne, Madani, ya zauna garin Madina. Maula Ali Zubair, maula ne na Ali Zubair. Tabi'iyyun thiqa, tabi'i ne wanda yake amintacce, qari'un, kuma yana daga cikin malaman qira'a, ƙwararre ne a karatun Alƙur'ani da qira'a. Alimun, kuma babban malami ne. Kathirul hadith, kuma yana da hadisai masu tarin yawa. Rawa an ba'd as-sahaba, yana riwaya daga waɗansu daga cikin sahabbai. Wa rawa anhu jam'un min at-tabi'in, jama'a da dama sun yi riwaya gare shi daga cikin tabi'ai. Tuwfiya sanata 30 wa mi'a, ya rasu hijira tana da shekara 130. Hijira tana da shekara 130 ya rasu. Sai ce an Salih ibn Khawwat, daga Salih dan Khawwat. Salih ibn ɗin nan shine Salih ibn Khawwat ibn Jubair Abu Abdullahi al-Ansari, baba Abdullahi Balansari, ma'ana mutumin Madina ne. Fa huwa tabi'iyyun thiqa, tabi'i ne amintacce, azizul hadith. Waliduhu sahabiyyun jalil, mahaifin shi sahabi ne wanda yake mai daraja. To sai ku dawo ƙasa, yace ar-rajul alladhi salla ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama huwa Sahal, ko kuma nuskar ku Suhail Ibn Abi Hasma. Wannan maganar da malai yayi, malamai sun ci gyaran shi akai. Ibn Hajar yana cewa cikin al-Isaba fi tamyiz as-sahaba, wanda wannan ɗaya ne daga cikin littattafai wanda suke da fa'ida sosan gaske. Bal a duniyar musulunci babu wani littafin da ya bayani kan tarihin sahabbai mai kyau a babin sahaba, ba sauran rijal ba, babin sahaba, kamar wannan littafi na Ibn Hajar, al-Isaba fi tamyiz as-sahaba. A cikin sa Ibn Hajar yake cewa a mujalladi na 4 shahi na 271, yace qala az-Zarkashi fi Tashih al-Umda. Imam Zarkashi yana cewa a cikin littafin Tashih al-Umda, qawluhu, maganar shi da yake cewa alladhi salla ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam huwa Sa'd Ibn Abi Hathma, yace hadha alladhi qalahu fi ta'yin al-mubham. Wannan maganar da ya kawo a wajen tantance wane ne mubham ɗin nan da ya zo cikin isnadi din, yace zakarahu Abdul Haqq. Ba malam mai Umda kadai wannan magana ba cewa shine Sahal ɗin nan, Abdul Haqq ma ya ga wannan magana, wa Ibn Abdul Barr, da kuma Ibn Abdul Barr, Abu Umar Ibn Abdul Barr An-Namiri Al-Maghribi, wa ghayruhuma, da waɗansu malaman da ba su ba. Yace wa huwa ajibun, sai dai abun mamaki ne. Wa kaifa yakunu hadha, ta yaya za ta yi wa a ce Sahal Ibn Hasma shine mutumin da ya yi sallah tare da Annabi da aka rawaito wannan hadisin da gare shi, wa qad kana idzaka saghiran, alhali a lokacin da gazo za ta liqa ta faru yana yaro ƙarami? Aksaru ma yakunu umruhu 4 sinina, in yana da shekaru masu yawa to shekara 4 ne gare shi. To kaga dan shekara 4 zai halarci irin wannan sallar har ya san abin da ake ciki, har ya zo ya rawaito ta? Ha, wane shi? Ya ce au khams, ko kuma shekara 5. Ya ce fa innahu, saboda shi Sahal, lamma tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kana umruhu 8 sinina bil ittifaq, shekarun shi shekara 8 ne da ittifaqin malamai, babu ko saɓani. Annabi ya rasu yana da shekara 8. Yace wa qad rajjaha Ibn al-Attar anna Sahlan lam yashhad hadhihi al-ghazwa, hadhihi al-waqi'a. Ibn al-Attar yake cewa magana mafi inganci ma shi Sahal bai ma halarci wannan yaƙin ba. Yace wa huwa sawab, kuma wannan ita maganar yanzu Imam Zarkashi yace ita ce magana wadda take ta daidai. Wa qad qala al-Imam ar-Rafi'i fi Sharh al-Wajiz, al-Imam ar-Rafi'i yana cewa cikin littafin Sharh al-Wajiz, yace inna hadha al-mubham, wanda aka koye sunan shi cikin wannan hadisi, huwa Khawwat ibn Jubair, shine Khawwat ibn Jubair da kanshi. In kuka kalla daga waye ce an Salih ibn Khawwat ibn Jubair, haka ne ko ba haka ba? Salih ɗin nan dan Khawwat ne, Khawwat sahabi ne. To shi Khawwat ɗin da kanshi shine Salih yake rawaito hadisin da gare shi.
Shine yake nuhi da amman salla ma'a rasulillah, ma'ana mahaifin shi kenan. Mahaifin shi ne halarci sallah din tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuna tare da ni? Yace huwa aqrabu ila sawab, kuma wannan shine kusa ga gaskiya, kama awdahtuhu fi Dhahab al-Ibriz. Yace kamar yadda wannan bayani a cikin littafin shi Az-Zahab al-Ibriz. Ibn al-Qattan ya ce hadha la yasihhu, wannan magana ta cewa Sahal shine ake nuhi cikin wannan isnadi din, ya ce bai inganta ba. Li itbaq al-a'imma ala annahu kana ibnu 8 sinina aw nahwiha inda mautin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace saboda malamai sun yi ittifaki gaba ɗaya cewa lokacin da Annabi ya rasu, shi Sahal yana da shekara 8 ne. Minhum, daga cikin malamai akwai Ibnu Manda, wanda Ibnu Manda yana da littafi al-Ma'rifa, ma'rifatu sahaba, wanda yake tantance sahabbai. Wa Ibn Hibban, Ibn Hibban ma ya tabbatar da wannan. Wa Ibn Sakan wal Hakim Abu Muhammad. To haka Ibn Hajar ma abin da ya tabbatar ke da a cikin Fathul Bari. Haka al-Imam an-Nawawi a cikin Tahzib ɗin shi yake cewa wannan mutumin dai shine Khawwat ibn Jubayr. Yace kuma wannan ya tabbata muhaqqaqun min riwayat Muslim wa ghairi, ya tabbata cikin riwaya a cikin Sahih Muslim da wani shi cewa shi Salih ya rawaito wannan hadisi ne daga baban shi da ya yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan yaƙi din. To sai dai akwai wata riwayar da ke nuna kuma lalle tabbas shi Salih ibn Khawwat ya rawaito wannan hadisi daga Sahal. Da haka abin da ar ingantacciyar magana tabbatacciya, riwayar da ke cewa amman salla ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ce ke gaban mu, to riwayar nan wanda ake nuhi da wannan mubham din shine Khawwat ibn Jubayr, tare da cewa shi Salih ɗin dan Jubayr dan Khawwat shine ya rawaito wannan daga baban shi, tare da cewa kuma ya sake rawaito shi dai wannan hadisi din daga Sahal dan Hasma. Sai dai riwayar da ke nuna cewa ya rawaito hadisin daga wanda ya yi sallah daga Annabi, to wannan riwayar yana nufin baban shi. Amma waccan riwayar da yake ruwaitowa daga Sa'ad ibn Abi Hasma babu a cikin da cewa ya yi sallah tare da Annabi, amma ya rawaito hadisin daga baban shi, ya rawaito shi daga Sahal, sai ya zamanto riwayar daga mutum biyu ya yi ta, riwayar daga mutum biyu ya yi ta. To amma Sahal dan Hasma idan ya rawaito hadisi ya ba da labarin abin da ya faru a wannan yaƙin da shi bai je ba, wannan me za mu kira riwayar shi? Ha? Kamar ba mu karatun mustalah, me ake kira riwayar shi? Sahabi idan ya rawaito abin da ya faru babu shi na, me ake kira riwayar shi? Ya salam, shay'un basit, kar ku je nesa, abu ne kusa kusa. Mursal. Sai ya zamanto mursal sahabi, mursal as-sahabi ai muna da marasil sahaba. Abu Huraira radiyallahu anhu a wata shekara ya zo wajen Annabi?
Ta bakwai bayan.
Shekara ta 7, a lokacin yaƙin Khaibar ko? To amma zaka shi yana rawaito abin da ya faru a farkon musulunci, ko kace yana rawaito hadisan da ke nuna ga lokacin da aka farilantar da sallah, ga abin da ya faru kayan ayi hijira. To waɗannan hadisai na Abu Huraira halin su ba zai wuce ɗaya daga cikin biyu ba. Ko dai wanda ya je ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya gaya mai abin da aka yi kafin zuwan shi, ko kuma abin da ya rawaito daga wani sahabi, sahabin shi kuma yana mai rawaitowa daga Annabi. In Abu Huraira ya zo riwaya sai ya ce qala Rasulullah, saboda su sahabban da kansu tsakanin sun san da as-sahabatu kulluhum udu. Muna fahimta? Shi yasa baya buƙatar sai ya ce wane ya gaya min daga cikin sahabbai, ya ga damar da ce Annabi ya gani. Haka Aisha, haka Abdullahi bin Abbas, haka su Abdullahi bin Umar, haka matasa da yara daga cikin sahabbai wanda za ka yi suna rawaito hadisi daga Annabi wanda a lokacin da abin ya faru babu su. Wannan yana shiga cikin mursalus sahaba. Shi kuma mursalus sahabi mausul. Shi yasa As-Suyuti yake cewa wa mursalus sahibi waslun fil asah. Mursali na sahabi ya ɗauka shi a matsayin mausuli a bisa kan magana mafi inganci daga cikin maganganun malamai. Dan kar wani ya zo ya kawo maka wannan shubha ya ce ya kai Abu Hurairah yana rawaito abin da babu shi na kai shi. A kai da kanka a gidanku kayan ayyuka akwai abin da kake ba da labari an yi a gidanku kuma babu ka duniya a lokacin, ya kai ka sani? Ha?
Haka ne ko ba haka ba? A Facebook na taɓa ganin wani yana cewa wai na daga cikin abun ban mamaki, Ahlus sunna sun rawaito hadisai daga mutumin da ba su ma san sunan shi ba. Sun yi saɓani kan sunan shi ƙauli 30, kuma suka yadda suka karɓi addini da gare shi. Shine Abu Huraira. Ibn Abdul Barr yake cewa an yi saɓani cikin sunan Abu Huraira irin maganganun da suka kai guda 30. Yace to yaya za a karɓi riwaya daga mutumin da ba ma san sunan shi ba? Sai ne mai taliki, na ce mishi wannan wani ilimi ne, wani babi ne a cikin ilimin hadisi. In ka jahilci shi ka ce kai jahili kake, amma bai kamata kai magana ba, saboda wannan ya shafi babi ne na me man ishtahara bi kunyatihi, babi ne na musamman a cikin ilimin hadisi, mutumin da ya shahara da alkuniyar shi. Har yanzu a duniya mai yiwa a garinku za ka tashi kashi wani dattijo ana ce mai na hantsi, wanda na hantsi din ba shi ba ne sunan shi. Ko kaji ana cewa baban wanci, baban tarana, ko baban shirkau. Ka shekara cikin garin har kai ma watakila ka fara gemu ko kayan ruwa, ya ka tambaye ka mene da sunan shi, baka sani ba. Saboda me? Saboda haka kaji ana gaya mai tun tasowar ka. Bal in ba yanzu ba da yake ilimi yakan sa a kai mutum boko ko a kai shi makaranta a gaya mai sunan shi da sunan baban shi. Mutane suka huce a da, akwai wanda har ya girma bai san sunan baban shi ba, saboda duk gidan ba mai kiran sunan baban shi, sai dai baban wani, baban wance. Ya ce mishi wannan wani ilimi ne wanda ku kun jahilce shi, shi yasa kuke musu shi. Mun fahimta? Wannan shi ke nuna mana cewa dole ne sai mutum kai karatu. Idan ba haka ba, bid'o'in nan da guguwar nan mai yawa wadda take kaɗawa, wallahi wata in ta zo ta girgiza baka tahi ba, wata ta zo ta shishiga sayunka suka ɗago, wata ta sai ta cire ka ta ramke ƙasa. Shikenan daga nan kuma sai in ka haɗu da mutane a gobe kiyama a cikin halin da bai kamata a ce ka yarda ma kanka ka samu kanka cikin wannan halin ba. Dole sai da karatu. Yanzu guban nan ta Shi'a da labarin ta ne kake shi, labarin ma a cikin littattafai, sai in kana karanta littattafai ka ji malamai na raddi, har kana ma kuma waɗannan mutane waɗannan mutane ne ake ma raddi haka, har ka fara ganin su cikin gidajen tele. Yanzu sai a ce ma ga wani makwabcin ka ne. To ba mamaki in kai sakaci makwabcin nan ya sha ɗanka guda ko ya sha matarka. Da haka dole sai da ilimi. Ilimi kuma a karatu, karatu tatacce kuma na haƙiƙa, kuma a haɗa da karatun aƙida, bar shi ne mafi muhimmanci. Duk ahlus sunnan da ya zauna yana ta ɗura muku fiqhu ko yana karantar da ku fiqhu zalla babu karatun aƙida, wallahi ya ci amana. Ka tambayi kanka, yau ƙasan nan yan tabligi kashin su 100, 80 nasu tsohon ahlus sunna ne. Me ya kai su tabligi? Rashin sanin aƙida. Rashin sanin aƙida shine ya kai su. Da dama daga cikin mutanen da suka bar sunna suka zan takfiriyuna, me ya kai su takfiri? Jahilci, rashin sanin aƙida. Saboda an zo an ɗebo mai waɗansu ayoyi an yi caji da su, an ce mai ɗagutu, kafiru, dole a ƙaddamar jihadi, in man nasru in man shahada, Allahu akbar, an wace shi kenan. Daga nan ya zarce. To da haka dole sai da karatu da neman ilimi. To bayan wannan sai abin da wannan hadisi din ya kumsa. Wannan hadisin yana nuna mana mahimmanci da girman sallah a cikin musulunci, kamar yadda muka yi a baya cewa ta yadda musulunci bai yi sassauci ba kan mutum ya bar sallah, matuƙar dai mutum yana da hankalin shi. Sannan kuma wannan hadisi din yana nuna duk da a cikin wannan kaifiya, wannan kaifiyar da muka karanta ta saba ma wacce, amma a cikin dukkansu Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya waɗannan sahabbai limanci. Sannan wannan hadisi ya nuna ko wuraren da ake iya rabuwa da liman a cikin sallah wanda shari'a ta bayyana, kamar irin wannan wurin. To sai mu karanta hadisi wanda na ganin shine na ƙarshe a cikin babi. Malai ce an Jabir ibn Abdullah al-Ansari, an karɓo daga Jabir ɗan Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma, Allah ya kara mishi yadda su da mahaifin shi. Qala ya ce shahidtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama Yace na halarta tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama salatal khawfi, sallar jin tsoro. Fasafafna saffaini. Ita kuma wannan siffar ga yadda take. Sai sahabbai suka yi sahu biyu, sahu biyu din gaba ɗayansu khalfa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal aduwu bainana wa bainal qibla. A wannan siffa ta saba ma duk siffofin da suka wuce muna. Ita wannan makiya suna gaban, suna tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da alqibla. To a wannan siffa kenan sai aka yi sahu biyu, ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga sahu biyu na ainihin sahabbai. Fa kabbara Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kabbara, kabbara harama kenan, ya shiga sallah. Wa kabbarna jami'an, gaba ɗayan mu kuma muka yi kabbara, sahun biyu duka kenan. Anan ba wanda aka baro baya, dukkan su gaba ɗaya kowane ya yi kabbara. Thumma raka'a, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ruku'i. Wa raka'na jami'an, dukkan sahun gaba ɗaya biyu suka yi ruku'i tare da Annabi, da sahu na farko da sahu na biyu duk suka yi ruku'i tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma rafa'a ra'sahu min ar-ruku', sannan ya dago kanshi daga ruku'i. Zuwa nan duk ana tare. Wa rafa'na jami'an, muka dago gaba ɗayan mu daga ruku'i. Thumma, bayan wannan, in hadara, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunkuya, in hadara, ya gangara, bis sujudi, zuwa sujada, amma ba dukkansu ba. Wasaffu alladhi yalihi, da shi da sahu na farko da ke bi mai. Kenan sahu na biyu da aka dago daga ruku'i sai suka yi tsaye, saboda idan aka je aka yi sujada gaba ɗaya, waɗancan makiya da ke gaba za su iya kawo hari. Da haka a nan da aka taso daga ruku'i sai sahun baya wanda shine na biyu sai ya tabbata a tsaye, sai Annabi ya je sujada da shi da sahun farko wanda yake bi mai. Wa qama as-saffu al-mu'akhkhar, sahun da yake baya wanda shine sahu na biyu yayi tsaye, fi nahril adu, a cikin ƙirjin makiya, ma'ana yana fuskantar su. Falamma qada an-nabi sallallahu alaihi wasallam as-sujuda, lokacin da Annabi ya gama sujada, ma'ana yayi sujada biyu kenan. Wasaffu alladhi yalihi, da sahun da yake bi mai wanda shine sahu na farko wanda suka je sujada tare da shi. Annabi yayi sujada, sahu na farko yayi sujada tare da shi.
قام الصف الذي يليه.
Afwan, falamma qada sujuda, lokacin da Annabi ya gama sujada, wa qama as-saffu alladhi yalihi, sahun da yake bi mai shi ma ya taso daga sujada. Kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahu na farko an je an yi sujada biyu, sai aka taso daga sujada ta biyu, Annabi ya taso ya tsayu, sannan wa qama as-saffu alladhi yalihi, sahun da yake bi mai shi ma ya taso, sun tsayu. Kenan yanzu kowa yana tsaye. To a lokacin ne in hadara as-saffu al-mu'akhkharu bis-sujud, shi wancan sahu na biyu su kuma sai suka gangara, suka sunkuya, suka je suka yi sujada. Haka ne? Da suka yi sujadar su biyu suka ida, wa qamu, sai suka taso tsaye.
An haɗu kenan.
Ha? An haɗu kenan ko? Yanzu an dawo daidai wa daida, kowa yana da raka'a ɗaya ɗaya. Thumma taqaddama as-saffu al-mu'akhkhar, shi sahun nan na biyu wanda shine na ƙarshe, lokacin da ya gama sujadar nan tashi guda biyu ya taso, taqaddama, sai suka huce gaba, suka dawo wuri na sahun farko, suka koma su ne sahun farko. Wa ta'akhkhara as-safful muqaddam, shi kuma sahun nan na farko ya komo baya. Kenan yanzu an yi masanya, sahun farko ya koma na biyu, na biyu ya koma na ɗaya. Thumma raka'a annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ruku'i, wa raka'na jami'an, dukkan mu muka yi ruku'i tare da shi. Thumma rafa'a ra'sahu min ar-ruku', ya dago kanshi daga ruku'i, wa rafa'na jami'an, muka dago gaba ɗayan mu, kamar yadda aka yi a raka'a ta farko kenan. Sai me? Thumma hadara ko? Sannan sai Annabi ya tahi yayi, thumma hadara bis sujud, sannan sai Annabi ya tahi yayi sujada. Wa saffu alladhi yalihi, Da sahun nan da yake bi mishi, wanda shi wannan sahun da yake bi mai, allazi kana mu'akhkharan, shine sahun baya, fi raka'atil ula, a cikin raka'a ta farko. Kenan sahun nan na farko sai ya je sujada tare da annabi, wanda shi wannan sahu na farko a raka'a ta farko a farkon sallah su ne sahu na biyu, su ne sahu, na'am, sahu na biyu. Faqama as-safful mu'akhkhar, sai sahun nan da yake baya, wanda a da a raka'ar farko shine sahu na farko, to a yanzu faqama, sai ya tsayu, fi nuhuril adu ko fi nahril adu, ya tsaya yana fuskantar makiya. Falamma qada an-nabi sallallahu alaihi wasallam sujuda, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi da sujada, wasaffu alladhi yalihi, da sahun nan da yake bi mai, wanda shine sahun farko a raka'an nan ta biyu, a raka'a ta farko kuma shine sahu na biyu. Lokacin da annabi ya sujada da sahun nan da yake bi mai, in hadara as-safful mu'akhkharu bisujud, to sahun nan da yake baya, sahu na biyu kenan, wanda a raka'a ta farko shine sahu na farko, su ma suka je suka gangara, fasajadu, sai suka yi sujada. Yanzu an zo daidai wa daidai kenan. Thumma sallama sallallahu alaihi wasallam, sai annabi yayi sallama, wa sallamna jami'an, sai muka yi sallama gaba ɗaya. An gane wannan raka, wannan siffa ɗin an gane ta, ta hito baro baro da kyau, ba hana an ba. Kar ka zo unguwar kana karantarwa ka rikici. Qala Jabir, Jabir sai ya ce, kama yasna'u harasukum haula'i bi umara'ihim, irin yadda kuka ga waɗannan sojojin naku, waɗannan sojoji naku a yau, yadda suke ma shugabanninku a yau. Ma'ana yana gaya masu cewa yadda ake a yanzu ɗin nan, a yau ɗin nan, yadda ake a haka, to haka ake a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda a lokacin da Jabir yake wannan magana, yana mai karantar da al'umma ne, yana isar musu da saƙon da ya halarce shi a aikace tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa zakarahu Muslimun bi tamamihi. Akwai wannan wajen ku? Wa zakarahu Muslimun, Muslim ya ambaci wannan hadisin bi tamamihi, da cikon shi da ƙarshen shi. Wa zakara al-Bukhari, amma shi al-Imam al-Bukhari ya ambaci tarafan min, wani ɓangare na wannan hadisi. Ma'ana Muslim ya rawaito shi gaba ɗaya, Bukhari kuma ba gaba ɗaya ya rawaito shi ba, wani ɓangare ya rawaito. Wa annahu, da kuma cewa salla salatal khawfi, cewa shi Jabir yayi sallar jin tsoro ma annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, fil ghazwati sabi'a, a cikin yaƙin annabi sallallahu alaihi wasallama na bakwai, wanda wannan yaƙin ghazwati zatir riqa, shine ghazwati zatir riqa. Wannan magana ta ƙarshe akwai iskali a cikinta. Me yasa muka ce akwai iskali a cikinta? Ha? Wa zai iya bayyana mana iskalin da ke ciki?
Saboda ruwayoyin da suka gabata.
Ha?
Saboda ruwayoyin da suka gabata.
Ruwayoyin da suka gabata suka ce me?
Su ma na zatin riƙa ne.
Sai ka ƙara bayani.
Na zatin riƙa ne, kuma siffofin sun sha bambam.
Yawwa, kaga yanzu nan in aka ce ghazwatu zatin riqa'i ce wannan siffar da Jabir ya gai, to ta ci karo da siffar da Salih ibn Khawwat ya rawaito muna. To shi yasa malamai sun yi bayani cewa al'amarin ga yadda yake. Imam Zarkashi a cikin Annukat ya yi wannan bayani, ya ce malam mai umda a nan wahami biyu ya yi, ya yi wahami ne. Me za mu kira wahami da Hausa? A? Mantuwa, ɗimuwa, kuskure. Asalin wahami shine ka ambaci abu kana tsammanin ga yadda yake, sai zama to akasin haka. Wannan shine ake kira wahami. To wahamin ɗaya na farko ya ce annal Bukhari ya lam yukharrijuhu wala shay'an minhu. Wannan riwaya din, siffan nan ta Jabir, Bukhari bai ruwaito ta ba, kuma bai ruwaito wani abu daga cikin ta ba. Malam mai umda me ya ce? Wani ɓangare Bukhari ya ruwaito shi. To ya ce ba haka ba. Yace fa inna Musliman akhrajahu min hadith Abdul Malik ibn Abi Sulaiman an Ata an Jabir, wa lam yukharrij al-Bukhari li Abd al-Malik shay'an.
Saboda shi Muslim ya rawaito wannan hadisi ne ta hanyar Abdulmalik ibn Abi Sulaiman, shi kuma yana mai rawaito shi daga Ata, Ata kuma daga Jabir. Bukhari kuma Abdulmalik ibn Abi Sulaiman ɗin nan bai rawaitar mai da hadisi ko guda ba a cikin sahihin shi. Yace wa inna ma akhraj al-Bukhari min hadith Yahya ibn Abi Kathir an Abi Salama an Jabir fi ghazwati Dhat ar-Riqa wa laysa fihi sifatu as-salah. Bukhari abin da ya rawaito shine hadisi ne ya rawaito ta hanyar Yahya ibn Abi Kathir al-Yamami daga Abu Salama ibn Abdurrahman daga Jabir fi ghazwati Zatir Riqa, a cikin sha'anin yaƙin Zatir Riqa, amma a cikin shi babu bayanin siffar sallar yaƙin Zatir Riqa. Mun fahimci wannan? Tayyib, wannan na farko kenan. Na biyu, wa'amin da yayi qawluhu, magana shi da ya ce fil ghazwati sabi'a, al ghazwa ɗin nan ya sa mata alif da lam, haka yake a wajen ku? Fil ghazwati sabi'a, ya ce wa zatur riqa, shi kuma ghazwatu zatur riqa laysat sabi'atan, ba shi ba ne yaki na bakwai. Wa lafzul Bukhari, amma lafazin da yake wajen Bukhari, Bukhari cewa yayi fi ghazwati sabi'a, fi ghazwati sabi'a, babu alif da lam. Muna fahimta? Me bambancin ma'anonin? Akwai bambancin ma'ana? Akwai bambanci. In ka ce fil ghazwati sabi'a, a yaƙi wanda shine yaƙi na bakwai wanda annabi yi sallallahu alaihi wasallam. Fi ghazwati sabi'a, a yaƙin da aka yi shekara ta bakwai. Akwai bambanci ko babu? Akwai bambanci. Fil ghazwati sabi'a, a cikin yaƙi na bakwai da annabi yi. Fi ghazwati sabi'a, a cikin yaƙin da shekara ta bakwai annabi yi shi. Kaga ma'anonin ba ɗaya ba ne. To Bukhari cewa yayi fi ghazwati as-sanati sabi'a kenan, ma'ana abin da ya nuna kenan, fi ghazwati sabi'a, a cikin yaƙin da annabi a shekara ta bakwai, ba yana nuna wai a yaƙin da annabi yayi wanda shine yaƙi na bakwai. Shi kuma Bukhari abin da yake nuni da wannan, Bukhari yana so ya nuna cewa ghazwatu zati riqa ɗin nan an yi ta ne bayan yaƙin Khaibar. Wanda wannan abu ne wanda yake bayyane ta ɓangaren ra'ayin Imam Bukhari, duk da yake cewa waɗansu daga cikin malamai sun saba mai akan wannan, kan cewa akan wannan matsalar da ya bayani akan ta. To an fahimci wannan? Tayyib. To wannan hadisi dai shi ne abin da ya shahi, amma dangance da Jabir ibn Abdullah, Jabir ibn Abdullah tarjama shi ta gabata gare mu a baya. Amma asalin hadisin Bukhari ya rawaito shi ba tare da zancen bayanin siffa kamar yadda Zarkashi ya gai. Bukhari ya rawaito hadisi din, amma bayani kan ghazwat zata riqa ba bayani kan, babu cikin shi bayanin siffar yadda sallah din take. To kaga in Jabir an rawaito daga gare shi wani bayani na ghazwat zata riqa, baya cin karo a rawaito wannan gare shi da kuma a rawaito siffar salatul khawf cikin wani yaƙi da aka yi da ba ghazwat zata riqa ba daga gare shi. Muna fahimta? Tayyib. Haka Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin kitabu salatul musafirina. Wannan hadisi dai a taƙaice abin da ya kumsa kenan, wanda kusan da ababen da ya kumsa na abin da ya shafi sauran fiqhu ya gabata a gare mu, in banda ita siffar karan kanta wadda ta saba ma siffofin da suka gabata. Mas'ala mai bi mu wannan, shin salatul khawf a zaman gida kadai ake ana yin ta a zaman gida ko a cikin balaguro kadai ake yin ta? Sahihiyar magana shi ana yin ta ko a zaman gida, sai dai aka yi ta a zaman gida za a cika sallah. Ya aka yi ta a zaman gida za a cika wannan sallah ne. To ana ya kamata mu kwana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.